Daga taskar ma'aiki.
Daga taskar ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri mai tarin albarka, wato shirin Taskar Ma'aiki, wanda yake zuwa muku daga wannan gidan talabijin na Wisal TV. Shirin Taskar Ma'aiki shiri ne na musamman da wannan gidan talabijin ya tanada don wato kawo muku irin abubuwa ko kuma ilmummuka da suke kunshe cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shiri ne wanda zai yi nutso cikin wato wannan taska ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda ta haɗa duniyanmu, ta haɗa lahiranmu, wadda da haskenta wato muke samun sanya ƙafa a inda ya dace, kuma muke aikata abin da muke fatan samun rahmar Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Hakika wannan shiri, shirin Taskar Ma'aiki, shiri ne da kowa zai so ya zanto ya bibiye shi, domin ba da kowa zai haɗa ka ba face da annabin rahama, shine Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam, wanda mun riga mun sani annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi ne don ya zanto rahama da jin ƙai a gare mu, mu bayin Allah wanda muke mu ne al'umma ta wannan annabi namu mai albarka. Allah ta'ala yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai don ka zanto jin ƙai ne kai, zuwanka ya zama jin ƙai ne ga al'ummar da muka aiko ka zuwa cikinta. Ko don haka mun tabbatar da cewa wannan taska ta Annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin da take kunshe da shi sai rahama da jin ƙai. Rahamar duniya ko rahamar lahira ko rahamar duniya da lahira baki ɗaya. Shi yasa ƙarƙashin wato tafsirin wannan ayar, al'imamu Tabari, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama, ya kawo a cikin tafsirinsa inda ya rawaito mana magana Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da shi da mahaifinsa Al-Abbas ibn Abdulmuttalib, yake cewa Abdullahi ɗan Abbas yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga dukkan talikai, mummunai da kafirai. Cikakkiyar rahama ce shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga mummunai, ta yadda mummunai suka yi imani da Annabi Muhammad suka samu rahama ta duniya, suka kuma rabauta da rahamar lahira, domin ba mai rabauta da rahamar lahira sai mutumin da ya imani da Annabi Muhammad. Yin imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine zai baka damar amfanuwa da taskokin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da su, wanda suke ɗora mutum a tafarkin jin ƙai da kuma tafarkin tsira. Yayin da kuma Annabi Muhammad duk da haka rahama ne ga waɗanda ma ba su yi imani da shi ba. Shi yasa malamai suke cewa al'umma ta kasu gida biyu. Ita wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi a ciki, akwai al'ummar da ake kira ummatul ijaba da kuma ummatul da'awa. Da waɗanda suka yi imani da waɗanda ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, dukkansu ummatul da'awa ne. To sai aka samu kuma ummatul ijaba. Ma'ana ummatul da'awa su ne waɗanda Allah ya aiko Annabi ya kiraye su zuwa tafarkin tsira.
Ya baza musu waɗannan taskoki na rahama, waɗanda yaushe wasu kai tsaye Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da su daga ayoyin Alƙur'ani, wasu kuma Allah ya kimsawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su, domin riga mun san cewa annabinmu ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Duk abin da zai faɗa, to Ubangiji Subhanahu wa ta'ala shine ya sanar da shi, ko dai ya sanar da shi kai tsaye direct, ko kuma Allah ya sanar da shi ta hanyar kimsa masa wannan abin a cikin ƙirjinsa, amma manzon Allah bai taɓa gaban kanshi ba. Kuma muna sane da cewa daga cikin sifofin Allah shine Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah ya sifanta da jin ƙai, Allah ya sifanta da tausayi. Allah mu ba mamugunci ba ne, Allah mu ba mai ganin ƙyashi ba ne. Don haka dukkan abin da zai ɗora mu a kansa wanda zai tseratar da rayuwarmu ne, kuma ya ba mu kwanciyar hankali a cikin rayuwarmu ta duniya, sannan ya kuma sada mu da rahama wadda kowa yake fata a cikin rayuwarmu ta lahira. Shi yasa wancan athari na Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikakkiyar rahama ce ga mummunai da suka yi imani da shi, sannan kuma rahama ne ga waɗanda ma ba su yi imani da shi ba a cikin al'ummar da Allah ya aiko shi cikinsu, ta yadda al'ummomin baya, kamar yadda muka gani Alƙur'ani ya labarta mana, mun ji cikin ƙissoshi, idan ya zama cewa an aiko annabi a cikinsu ba su yi imani da shi ba, to kawai kai tsaye idan Allah ya gama ƙarar da hujjojinsu da dalilansu na ƙin yin imani da wannan annabin, sai Allah ya turo musu da azaba aikakkiya. Fa kullan akhadna bi dhanbi fa minhum man arsalna alaihi hasiban wa minhum man akhadathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah ya ce a ciki akwai waɗanda sun ƙaryata manzanninsu, da suka ƙaryata manzanninsu Allah ya ce khasafna bihi al-ard, muka riftar da ƙasa ta haɗiye su gaba ɗaya. Ga wannan azaba ce ta waɗanda ba su yi imani da Annabi Muhammad ba. Allah ya ce wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man akhadathu as-sayha. Akwai wanda tsawa aka daka musu, zukatansu suka tsintsinke saboda firgici da tsoro, saboda sun ƙin imani da annabinsu. Allah ya ce wa minhum man akhadathu as-sayha wa minhum man aghraqna. Allah ya ce a ciki kuma akwai waɗanda muka limar da su a cikin ruwa, muka dilmiyar da su a cikin ruwa, saboda me? Saboda sun ƙin imani da annabinsu. Su ma'ana dai abin da nake so in fito da shi, magana Abdullahi dan Abbas na tsokacin da ya mana game da faɗin Allah ta'ala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, shine Annabinmu Muhammad jin kai ne ga wannan al'ummar, sawa'un wanda ya imani da wanda bai imani ba. Wanda ya yi imani, annabi ya zama jin kai a gare shi, cikakken jin kai, domin jin kai ne a gare shi a duniyarsa, ta yadda dukkan abin da zai yi annabinsa yake kallo, Annabi Muhammad yake koyi da shi a maganarsa, a tafiyarsa, a mu'amalolinsa, a kasuwancinsa, a zamantakewarsa, a cikin dukkan wani al'amura nashi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗamfara shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce masa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wannan annabin da aka aiko muku da shi, in kuka kalle shi za ku samu abin koyi a cikinsa ta kowace fuska. Babu wata fuska da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin koyi ba ne ga wannan al'umma ɗin. Babu wani yanayi da mutum zai samu kanshi a ciki wanda ba zai sami mafitarsa a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abubuwan da manzon Allah ya ɗora mu a kansu ba. Shi yasa malamai suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fuskar koyi shi kaɗai ne tilo guda ɗaya shaƙundum wanda dukkan abin da kake so ka koya ko kuma ka shiga cikin wani yanayi kana so ka gaya ake ta'amuli da wannan yanayin, to annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ne don ya hidimta maka a wannan babu. To idan baka san taskokin manzon Allah da suke koyar da kai a cikin wannan babin ba, ta yaya za ka yi? Wannan yake ƙara fito mana da muhimmancin wannan taskar, domin idan muka ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba irin rayuwar da bai yi ba, ba irin yanayin da bai shiga ba, tun daga haihuwarsa Zuwa tasowarsa har aka yi masa annabta, manzon Allah ya ga abubuwa da yawa. Manzon Allah ya yi rayuwar talauci, ko da ba talaka ba ne shi, amma dai ya yi rayuwar talauci don talakawa su koyi da yadda ake mu'amala da talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwar wadata, saboda idan mutum ya samu wadata ya gaya ake mu'amala da wadata, ya kuma ake yi da wadata, me kuma ake yi da wadata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa ta mulki, jagora ne, saboda masu mulki su samu abin koyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa ta iyali, yana da mata, matansa 9 ko 11, ya rayu da su, ya san matsalarsu, ya san ya ake ta'amuli da su, ya san yadda ya kamata mutum ya riƙa lura wato da iyalansa da makamantansu. Saboda haka mai iyali idan yana so abubuwa sun tikke masa, in yi koma cikin wannan taska ta Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ga yadda ake manajin, ake mu'amala da iyalai. Manzon Allah ya yi rayuwa da 'ya'ya, 'ya'ya ma manzon Allah ya yi rayuwa da su, yana da 'ya'ya. Saboda haka idan mutum yana so ya gaya ake mu'amala da 'ya'ya ta yadda ba zai samu damuwa cikin mu'amalar shi da su ba, in ya koma rayuwar Annabi Muhammad, wayannan taskoki da manzon Allah ya ban mana na hadisai da sunnoni, zai ga yadda ake rayuwa wato da waɗannan ɓangarori. Hakanan idan mutum ya komo rayuwa a kasuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwar kasuwanci, ya san yadda ake yi, ya san abin da ya kamata da abin da bai kamata ba, kuma ya nuna mana. Ma li hadha rasuli ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Da kansu suke cewa wanda irin annabi ne a ce yana zuwa kasuwa. To duk wannan Allah ya yi wa manzon Allah wannan yanayin ne saboda ya zama guda ɗaya tilo shakundum, wanda kowa a cikin al'umma idansa zai koma izuwa gare shi, kwaikwayonsa zai koma izuwa ga wannan annabin sallallahu alaihi wasallam. In gurin maganar yaƙi ce, manzon Allah ya yi yaƙi, ya je yaƙi, ya jagoranci yaƙi, ya kafa rundunonin yaƙi wajen jarinta, balantana kuma wajen kyawawan halaye na yadda ya kamata mu zauna da juna, ‘ya'ya da iyayensu, iyaye da ‘ya'yansu, mata da mazajensu, ta yadda za mu mu'amalanci juna, maƙoci da maƙoci, a kasuwa, a gida, a gona, a tafiya, a kowanne irin yanayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne abin koyinmu, shi ne wanda yake guda ɗaya, wanda in dai ka tasa shi to babu abin da za ka nema, kake neman koyi, kake neman yadda ake mu'amala da wannan abin, ka rasa shi tare da manzon Allah. Wanda idan muka ɗauko sauran annabawa, har annabawa 'yan uwansa, misali ka ɗauki ulul azmi minar rusul, ulul azmi minar rusul a cikinsu akwai Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ba za ka ce yanzu za ka karanta tarihin Annabi Isa ka kuma koyi yadda ake zama da mata ko ka koyi yadda ake mu'amala da 'ya'ya ba, saboda Annabi Isa alaihi salatu wassalam bai ma yi aure ba, balantana ya haihu, balantana ya rayuwa da mace, balantana ya mi, balantana kuma a ce ya samu 'ya'ya mu ga yadda yake rayuwa da 'ya'yansa. Idan muka koma muka ɗauko misalin Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam rayuwar da yi rayuwa ce ta daula, rayuwa ce ta mulki, rayuwa ce ta isa. Babu wani abu wanda yake Allah bai ɗora Annabi Sulaiman a kan shi ta fuskan mulki ba a rayuwar shi. So ba za ka ce za ka koyi rayuwar talauci a gurin Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ba. Wannan yake ƙara fito mana da matsayin Annabi Muhammad da kuma hikimar Allah subhanahu wa ta'ala ta sanya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin abin koyinmu, wanda ko sahabbai ka shigo cikinsu, wanda su ne ajin da bayan Annabi Muhammad ba waɗanda suke da kamalar hankali, ba wanda suke da cikar ɗabi'u na gari, ba wanda suke da cikar lissafi, ba wanda suke da cikar addini, waɗanda sai da ta kai Allah ya jinjina musu ya ce radiyallahu anhum wa radu an, waɗanda Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw.
Allah ya ce kowa ya koyi da su a cikin imaninsu, ya koyi da su a cikin ayyukansu, ya koyi da su a cikin ibadunsu. Allah Maɗaukakin sarki duk da haka bayan wannan umarnin da ya bamu, amma idan ka ɗauko sahabbai to za ka ga kowanne akwai abin da za ka koya a gurin shi, akwai kuma abin da in kana neman ka koyi sai dai ka shiga gurin wani, ka je gurin wani. Sayyidina Abubakar akwai abin da za ka koya, Sayyidina Umar akwai abin da za ka koya, Sayyidina Aliyu akwai abin da za ka koya, Sayyidina Uthman akwai abin da za ka koya, Abdurrahman dan Auf akwai abin da za ka koya a gurin shi, Sa'ad dan Abi Waqqas akwai abin da zaka gani a gurin shi, Abu Huraira, Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, duk ga sunan sauran sahabbai. Kowanne ka ɗauko sai ka ga akwai abin da yake da a gurin shi zaka samu, amma in kana neman wani abin sai dai ka je gurin wani. Illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai shi annabin mu tilo guda ɗaya wanda dukkan abin da kake nema Allah ya riga ya saita shi, ya kuma sanya wato ya zanto abin koyi. Kuma matuƙar mutum ya yi koyi da manzon Allah a cikin duk rayuwarsa ba zai yi nadamar duniya ba, ba zai yi nadamar lahira ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama rahama. Kun ga kuwa idan ya zama cewa rayuwar annabi za mu riƙa taɓawa a cikin wannan shiri, rayuwar manzon Allah za mu riƙa kawowa da kuma irin abubuwan da ya ɗora mu a kansu, da abubuwan da ya nuna mana yadda ya kamata mu mu'amalance su, ko shakka babu wannan shiri mai muhimmanci ne, domin gwargwadon muhimmancin abin da za a faɗa a cikinsa gwargwadon muhimmancinsa. Ba mu da wani wanda ya kai muhimmancin Annabi Muhammad, mu karanci rayuwarsa, mu karanci yanayinsa, mu karanci ɗabi'unsa, don tamu ta kyau kamar yadda ta wasu ta yi kyau lokacin da suka yi koyi da shi, su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin jin kai, a matsayin rahama. Wani hadisi na Imam Muslim ya rawaito shi, wato daga Sayyidina Abi Hurairata radiyallahu an. Sayyidina Abi Hurairata radiyallahu anhu yake cewa an taɓa zuwa aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ud'u alal mushrikin. Aka ce, ya Rasulallah, wa'innan mushrikan mutanen da suke bauta wa wani Allah, suke haɗa Allah da wani, kuma suke takura mana, suke hana mu ma mu bautawa Allah, mu kaɗaita shi. Kai ɗan gatan Allah ne, Allah yana jin maganarka, Allah yana karɓan addu'arka, me yasa ya Rasulallah ba za ka musu addu'a ba? Kawai manzon Allah ka yi musu addu'a, ka yi musu baƙa addu'a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni lam ub'ath la'anan, inni lam ub'ath la'anan. Manzon Allah ya ce, ai ni ba aiko ni a matsayin mai yawan tsine-tsine ba, ba aiko ni a matsayin mai yawan tsinuwa ba da zage-zage. Wannan idan ka ɗauko kalmar alla'ana shine nesanta mutum da rahama, at-tardu min rahma. Manzo Allah ya ce ba aiko ni a matsayin mai koran mutane daga rahamar Allah ba, ni ba aiki na kenan ba. Aiki na na kusato da mutane, na jawo mutane, na nuna wa mutane abin da in suka yi za su samu jin kan Allah subhanahu wa ta'ala, shine aiki na. Amma idan na zama cewa zan riƙa tsine musu, Allah ya la'ance ku, Allah ya kaza, to kamar kenan ina cewa Allah ya nesanta ku da rahama. Yace kuma ni ba haka ba ne ba. Inni lam ub'ath la'anan, ba aiko da a matsayin mai tsinuwa ba, mai koran mutane daga jin kan Allah da rahamarsa. Sai ce inna ma bu'ithtu rahmatan, ni fa da kuke gani an aiko ni ne a matsayin jin kai ga wannan al'ummar. Jin kai don ya kama hannunmu, ya tsamo mu daga cikin mugun batan da muke ciki, ya ɗora mu akan tafarkin shirya. Jin kai ta yadda zai tsamo mu daga cikin masifar duhun jahilci, ya ɗora mu akan hasken ilimi. Jin kai ta yadda zai tsamo mu akan aikata abubuwan da Allah baya so, don mu aikata abin da Allah yake so, mu samu tsira da kyakkyawar rayuwar duniya da kuma kyakkyawar wato makoma a lahira ta Allah subhanahu wa ta'ala. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wato Imamu Ibn Sa'ad ya rawaito a cikin Tabaqat, da kuma wato al'imamu Ibn al-Arabi a cikin Al-Mu'jam, da wasu malaman ma marawaita hadisi, Duk da wasu malaman hadisin sun ce wannan riwaya ce mursala, ma'ana ba sadajjiya ba ce kai tsaye. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma ana rahmatun muhda, inna ma ana rahmatun muhda. Ya ce ni fa da kuke ji da gani wata rahama ce, wani jin ƙai ne, kyauta daga Allah su kutum ga wannan al'umma ɗin. Jin ƙai ne Allah ya sanya ni kyauta su kutum ga wannan al'ummar da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko ni a cikinta. Saboda haka ya ku ‘yan uwa, idan muka kalli wannan abubuwa da suka fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ƙara nuna mana irin wato muhimmancin mai da hankali wajen karantar rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ita ce taskar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ban mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'ulama warathatul anbiya, malamai magadan annabawa ne. Wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, su kuwa annabawa ba su bar gadon zinare ko azurfa ba. To idan manzon Allah ya zama rahama ne, manzon Allah ya zama jin kai ne, manzon Allah ya zama abubuwan da ya ban mana, ya ban mana taska cikakkiya, kuma gashi ya ce shi bai bar gadon zinari da azurfa fa, wacce taska ce? Sai manzon Allah ya ce warrathul ilma, taskar annabawa da suka bari gado shine taskar ilimi, taskar ilimin sanin Allah, taskar ilimin sanin yadda za a bauta wa Allah, taskar ilimin yadda za a mu'amalanci Allah, taskar da me za a bauta wa Allah, ta yaya za a bauta wa Allah, taskar ta yaya za mu rayu lami lafiya, taskar ta yaya za mu rayu cikin kwanciyar hankali. Wa'innan su ne gadon da annabawa suka ba kowane annabi ya bawa al'ummarsa, wanda kuma shi ne gadon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa wannan al'ummar. Shi sa manzon Allah ya ce faman akhadha bihi akhadha bi hazzin wafirin, dukkan mutumin da ya riko da wannan taskar da na bari a matsayin gado, manzon Allah ya ce to ya yi riko da wato cikakken rabo, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisi da al-Imam Abu Musa al-Ash'ari ya rawaito mana shi ma, wani Imam Muslim ya fitar da shi, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusammi lana nafsahu asma'a. Yace manzon Allah ya kasance da kanshi yake gaya mana sunayen kansa, sunayen shi da kanshi yake karanta mana. Yace manzon Allah yana cewa ana Muhammad, cikin sunayen shi kenan. Yace ni ne Muhammad, wa ana Ahmad, manzon Allah ya ce kuma ni ne Ahmad. Yace wa ana al-Mahi, manzon Allah ya ce kuma ni ne Mahi. Wa ana nabiyyu tauba, manzon Allah ya ce kuma ni ne annabin da ya zo da tuba. Yace wa ana nabiyur rahma, ya ce kuma ni ne annabin wato da ya zo annabin rahma, annabin jin kai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kansa ya ce ana nabiyur rahma, ni ne annabi wanda nake annabin jin kai, kamar yadda muka fara budewa da wannan wato aya da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta ce sukutum, baiwa ce da Allah ya yi wa wannan al'umma. Baiwa Allah Maɗaukakin sarki wa wannan al'ummar ba don sun nema ba, ba don sun yi wani bajinta da suka cancanci wannan ni'imar ba, sai don Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe su ya kuma so ya fifita su da irin wannan ni'ima, wato shine zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah da kanshi nan ma ya ɓare ya faɗa ya ce laqad manna Allahu, wato laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Allah ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ko yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa Allah ya yi cikakkiyar baiwa ga mummune. Baiwa ce zuwan Annabi Muhammad, baiwa ce, ma'ana ka samu kanka a cikin al'ummar Annabi Muhammad baiwa ce, ni'ima ce, baiwa ce da ta kai Allah yana goranta ma duk wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce idh ba'atha fihim rasulan. Wannan ni'imar da Allah ya ce da nake faɗa na yi wa mummunai ita, wannan baiwar da na yi wa mummunai ita shine na aika musu wani manzo mai girma, mai matuƙar karamci, mai matuƙar mutunci, wanda yake ɗauke da dukkan shiriya. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim. Menene aikin wannan manzon? Yatlu alaihim ayatihi, zai riƙa koya musu ayoyin Allah. Ma'ana zai riƙa koya musu ayoyin Allah. Ba an sauka mana da Alƙur'ani ba? To daga cikin aikin Annabi Muhammad shine yadda Jibril ya zo ya karantar da manzon Allah Alƙur'ani, to shi ma yana cikin aikinsa ya samu cikin al'ummarsa waɗanda zai zaunar da su ya karanta musu kamar yadda Jibril ya karantar da su, ya karantar da shi. Kuma manzon Allah ya yi wannan. Shine ma'anar tilawa kenan. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Sannan kuma Allah ya ce daga cikin babban aikinsa shine ya tsarkake su, a tsarkake musu ibadarsu, a tsarkake musu tauhidinsu, a tsarkake musu ɗabi'unsu, a tsarkake musu rayuwarsu. Shine tazkiya. Don haka duk daga cikin aikin manzon Allah kenan. Sannan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, sannan kuma ya karantar da su wato shi wannan littafin da aka koya musu karatun shi, to kuma za a karantar da su me yake ɗauke da shi na ma'anoni. Kun ga kenan a nan gurin Allah ya raba tsakanin koyon karatu da kuma sanin abin da karatun yake ɗauke da shi na ma'anoni don a yi aiki da shi. Waye zai yi wannan aiki? Shine annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake kyauta ce da sukutum daga Allah. To kaga idan ba mutum ya bi irin waɗannan shirye-shirye da suke zaƙulo waɗannan taskoki na manzon Allah, wanda a ciki za mu ji wasu abubuwa, wasu wato tsarabe-tsarabe waɗanda suke daga cikin wannan taska da suka shafi tauhidi, wasu hadisai da za mu karanta waɗanda suke shafi ibadu, wasu hadisai waɗanda suke da alaƙa da kuma abin da ya shafi wato wanda yake da alaƙa da abin da ya shafi yanayi ko kuma halaye da ɗabi'u da kuma rayuwa da zamantakewa. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin da wato ya bari duniya da lahira dukkanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine jagora a cikinta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya sanya albarka. Insha Allahu za mu dakata a nan. Shiri na gaba za mu ƙara ɗorawa insha Allahu daga inda muka dakata, na fito da wato muhimmancin wannan shiri da kuma wato dalilin da ya sa wannan gidan talabijin ya tanaji wannan shiri, wato shine don ya sada mu da Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Menene dalilin da ya sa taska ma'aiki? Wannan shine abin da muke tattaunawa yanzu, saboda manzon Allah ya cancanci mu ɗamfara rayuwarmu da shi, bal ya zama wajibi kamar yadda za mu ji a wasu shirye-shiryen. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أشهد أن محمدا رسول.
Daga taskar
Daga taskar ma'aiki.
Daga taskar ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.